Hello traders, wannan bidiyon za mu ɗora karatu akan price action chart patterns. A part 3 bidiyo mun kammala karatu akan reversal patterns. Wannan bidiyon za mu ɗora akan continuation pattern. Pattern na gaba da za mu yi karatu a kai shi ne rectangle pattern. Rectangle pattern continuation pattern ne da in dai ya fito a kasuwa yana indicating cewa kasuwa za ta cigaba da tafiya direction ɗin da take. Let assume market ɗin tana tafiya uptrend. Idan tana tafiya uptrend, sai market ta fara creating equal high, equal low, tana creating consolidation. Idan ta fara creating consolidation ɗin nan, to market ɗin tana indicating cewa kasuwar za ta cigaba da uptrend. Wannan shi ne rectangle pattern. Idan ka duba nan wajen, wannan key level ɗinka ne da kasuwa take taɓawa ta koma sama, wannan kuma key level ne da kasuwa take taɓawa ta koma sama, wanda wajen ya nuna consolidation area. Consolidation area ne nan, kasuwa ta daki support level ta dawo resistance, ta daki support ta dawo resistance. Idan kuma ka duba inda market ɗin ta taho shi ne ta taho ne daga uptrend take yi, sama take yi, sai kuma ta tsaya waje ɗaya ta yi consolidation. To hakan yana indicating za ta cigaba da sama. Abin da nake nufi shi ne duk lokacin da market ta yi move haka, ta yi expansion sosai, to idan ta yi consolidation ba ta yin reversal, sai dai ta yi continuation. Daga in dai market ta yi consolidation ba ta reversal, sai dai ta cigaba da continuation. A ICT concept ko kuma SMC suna kiran expansion plus consolidation is equal to expansion. Ba a yin expansion a consolidation sannan kuma a yi reversal, sai dai in aka yi expansion a yi consolidation sannan a cigaba da expansion. Wannan shi ne algorithm ɗin kasuwar gabaki ɗaya. Kasuwar ba ta tafiya straight line haka, straight line, sai dai ta tafi zigzag, ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta ringa creating swing swing, haka kasuwar take tafiya naturally. To wannan pattern ɗin, wannan diagram ɗin pattern ɗin ne, rectangle pattern. Muna da bullish one, sannan kuma muna da bearish one. Shi kuma bearish one ɗin shi ne kasuwar ta taho down, sai ta tsaya waje ɗaya ta fara creating consolidation, equal high, equal low, tana tafiya between support and resistance, sai kuma ta cigaba da pushing down. Wannan shi ake kira da bearish rectangle pattern. Wannan shi ne resistance level ɗinka, wannan support. Wannan bullish, wannan bearish. Shi rectangle pattern ba reversal pattern ba ne, baya juya akalar kasuwa, yana continuation direction ɗin da market ɗin take ne. Idan ya fito a uptrend, to market ɗin za ta cigaba da uptrend. Haka idan ya fito a downtrend, market ɗin za ta cigaba da downtrend. Wannan diagram ɗinsa ne, bari in zana mana diagram ɗin yanda ake trading ɗin shi. Mun sani cewa price action traders suna mai da hankali ne akan key levels. Idan aka yi breaking key level, sai su nemi confirmation na retest da kuma candle pattern wanda yake nuna cewa kasuwar za ta cigaba da tafiya wannan direction ɗin, mutum ya yi entry. Wannan bullish rectangle ne, kasuwa tana tafiya higher, wannan ta yi displacement, ta yi sama sosai, sai ta tsaya a waje ɗaya ta fara creating consolidation. Fara creating consolidation, abin da aka mai da hankali shi ne za ta zo ta yi breaking high ɗin nan. Tana breaking high ɗin nan, wannan high ɗin, kaga kenan ta fita daga consolidation. To tana breaking ɗinsa, abin da za ka yi, wannan shi ne high ɗin, resistance level ɗin da market take zuwa ta dawo. Tunda uptrend ne, duk lokacin da muka ga wannan pattern ɗin a uptrend, kasuwa sama za ta cigaba da yi. Wannan move ɗinka, sai aka tsaya ana consolidation. To consolidation ɗin da ake zai zo ya yi breaking wannan line, yana breaking za ka jira retest, yana retest sai ka buɗe position, za ta cigaba da tafiya sama. Wannan shi ne rectangle pattern, bullish kenan. Wannan kuma support level ɗin shi da yake taɓawa, can kuma resistance level.
Mu ƙara fahimtar psychology ɗinsa. Haka ya yi move, sai ya tsaya a waje ɗaya yana consolidation, sai breaking sama. Yana breaking za ka jira retest, ka buɗe position a nan. Za ka nemi wani candle da yake nuna confirmation na tashi, sai ka buɗe position ka yi buying a nan wajen. Wannan shi ne wajen da aka sa position ɗin naka ka yi buy. Shi ma haka bearish one ɗin, sai kasuwa ta tsaya consolidation bayan ta yi moving down, tsaya consolidation, to za ta zo ta yi breaking wannan support level ɗin. Kasuwa in ta yi breaking support level, ta koma ƙasa ne. Haka price action traders suke trading market. Duk lokacin da market ta yi breaking support level, ta koma ƙasa. Idan ta yi breaking resistance level, ta koma sama. An yi breaking support level, za mu jira retest, sai mu cigaba da moving higher, moving down, sorry, moving down. Wannan shi ne key level ɗin da kasuwar ta tsaya take taɓawa ta koma. Rectangle pattern guda biyu ne kawai da mu, bullish da bearish. Continuation market suke, ba sa reversal. Market in tana tafiya uptrend, ta tsaya consolidation a waje ɗaya, to wannan tana nuna ma za ta yi ma creating rectangle pattern ne, sai ta cigaba da pushing sama, ta cigaba da pushing higher. Haka shi ma downtrend, ta yo ƙasa, idan ta tsaya consolidation waje ɗaya haka, to za ta yi breaking ta cigaba da pushing down. Haka rectangle pattern suke aiki a cikin kasuwa. Za mu shiga cikin chart domin in nuna mana yanda suke a cikin chart ɗin. For bullish scenario, idan muka duba wannan market ɗin tana tafiya bullish scenario ne, tana tafiya uptrend. Tana tafiya uptrend, sai ta tsaya ta yi consolidation a this area. Wannan area da ta yi consolidation, idan ka tsaya ka lura sosai, za ka ga ta yi creating rectangle, ta yi creating rectangle shape. To sai ta zo ta yi breaking wannan key level ɗin da kasuwar take taɓawa ta dawo ƙasan, wanda shi muke kira resistance level, sai ta yi pushing higher. Bari na zana mana key levels ɗin da kuma rectangle pattern ɗin don mu fahimta sosai. Wannan key level ne, kasuwar ta daka ta koma sama, ta daka ta koma sama. Na yi connecting ɗin shi, wanda shi muke kira support level. Wannan kuma key level ne da kasuwar take taɓawa ta koma ƙasa. To nan wajen pushing higher ɗin nan da kasuwar ta yi haka, sai ta tsaya a waje ɗaya ta yi consolidation. Nan wajen fake out ne. Me yasa ya zama fake out? Dan kasuwa idan price ya yi breaking key level, sannan da ya dawo yin retest bai baka wani candle da zai confirmation zai cigaba da moving direction ɗin da ya breaking ba, zai zama fake out ne. Kaga kenan wannan ya zama fake out tunda ya dawo cikin range ɗin. Sai aka zo aka yi breaking saman nan. Idan ka duba sosai, wannan wani pattern ne? Rectangle pattern. Ya bamu rectangle pattern. To price action traders ya suke entry? Duk lokacin da wani pattern ko key level aka yi breaking ɗin shi, suna mai da hankali ne akan price ya dawo ya retesting wannan key level ɗin. Haka kasuwar da ta yi breakout ta je tana ɗan wata hayaniya haka, ƙarshe kuma ta dawo ta yi retesting wannan key level ɗin da ta yi breaking, wannan key level ɗin da ta yi breaking, da ta yi retesting ɗin shi. Daidai inda ta yi retest, za ka mai da hankali akan wani confirmation candlestick da yake tashin kasuwa. Price action traders suna amfani da candlestick patterns a matsayin confirmation for entry. Idan baka san yadda ake amfani da candlestick ko kuma yadda ake reading ɗinsu ba, na yi bidiyo tun daga part 1, part 2, part 3, ka duba channels ɗin nan za ka gani. Sai ka je ka kalla ka fahimta sosai. Wannan pattern ɗin, wannan candlestick ɗin za ka bullish harami ne. Bayan bullish harami da aka baka, candle ɗin gaba da ya fito ya ƙara baka bullish candle, ka ga ya ƙara ma confirmation cewa kasuwar za ta yi moving higher. To kenan nan ne entry ɗinka, daidai key level ɗin nan. Ina ne take profit ɗinka? Wannan previous high ɗin da kasuwar ta baro nan. Nan ne daidai inda aka yi take profit ɗinka. Don haka kasuwar tana dawowa tana retesting nan wajen, tana baka wannan confirmation candles ɗin, za ka sa position ɗinka. Stop loss ɗinka ƙasan wannan key level ɗin, daidai nan za ka sa stop loss. Take profit kuma previous high da kasuwar ta baro. Wannan shi ne yanda rectangle yake aiki a cikin kasuwa. Wannan bullish one ne.
Kasuwar tana bullish. Haka shi ma bearish one, shi ma in kasuwar tana bearish, kasuwar ga shi nan ta yo ƙasa haka, sai ta tsaya ta yi consolidation. Da ta yi consolidation sai ta yi break out, sorry, da ta yi consolidation sai ta yi break out nan wajen. Da ta yi break out sai ta dawo nan wajen ta yi retest, ta baka wani confirmation candle da zai sa kasuwar ta cigaba da ƙasa, sai ta yi pushing down. Wannan shi ne yanda rectangle pattern yake aiki a cikin kasuwa.